Hai godiya ni ga alama wanda ta gwana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Kuma da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Yau muna Lahadi 24 ga watan 11 shekara ta 2024. Muna tare da Ashafan Kiɗa ɗan Aliko da Garba. Ashafan Kiɗa, Alhaji Ali Bila Galadiman Jamawa na ƙasa ya turo ma da saƙo ya ce a baka. To lokacin da ya turo saƙon kuma ka ji ganin gida. Amma saƙo ya isa gare ka ne nake so ka yi mai godiya domin saƙo ya zo mai shi ma.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A mai girma Alhaji Ali Lila Galadiman Jamawa na ƙasa. To alhamdulillahi, saƙo ya iso garan. Radda ka turo da saƙo, insha Allahu rana na tafi gida. Amma Allah da ikonsa an fa gaya man ka turo mun da 50,000. Ai saƙo ya zo wurina, a Ali Ramos ya ba naira 50,000. Insha Allahu ina godiya ga Ladiman Jamawa na ƙasa, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Na gode, na gode.
Ƙarshe a tafa, wani fata kake masu yanka na duniya baki?
A masoya na duniya ga baki ɗaya, tunda ba za mu ce Najeriya ba, sai dai mu ce na duniya, tunda muna ganin kira daga ƙasashen waje da nan cikin gida Najeriya da wajen Najeriya. To saboda haka muna tare da su, muna godiya, kuma muna godiya da gudunmawa da ake ba mu. Wani ya ba mu ta kuɗi, wani ya ba mu ta addu'a, wani ya ba mu ta sauraron mu. Kaga wannan duk gudunmawa ne. To mun gode, muna tare da ku, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ga mu muna jihar Katsina, ga mu kuma a wannan shiri na faɗi ra'ayinka. Kamar kullum, kamar yadda aka saba da sunana Ali Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Eh malam, zan so ka faɗi sunanka.
Sunana Huzaifa Kabir S. Kuka.
Huzaifa, wanne ra'ayi kake yi a harkar kallon dambe, kudu, arewa ko gurmaɗa?
To ni ba gurmaɗe ne kuma ba kude ne.
Kudu maɗa kenan. Aka faɗi ɗaya ɗaya in ka ce kuna maja kenan.
Eh to ai ni kowane ina yi, duk inda gwani yake ina ra'ayin shi.
Amma ina ka fi ƙarfi?
Ko ina.
A to kai ba a san ɓangaren ka ba kenan. To yanzu shekaran ka nawa kana kallon dambe?
Gaskiya zan shekara 20 zuwa da uku.
To Malam Huzaifa, a shekarun da kai kana kallon dambe, dambe yanzu ta ci gaba. An kai ɗan dambe ana sa masa kuɗi, ɗan dambe yana ɗaukar albashi, ana sa ɗan dambe mota, saɓanin da. Me kake gani yanzu in ƙungiyoyi za su yi a shawararka a matsayin shekarun da kai kana kallon dambe, wanda in an bi wannan shawarwari ɗin damben zai wuce matsayin da yake yanzu, zai ci gaba sama da ci gaban da yake yanzu?
To ni shawara ta gare su ɗaya ne, haɗin kai shine farko. Idan kan ƙungiyoyi na haɗe, to ba Najeriya ba, duniya ma baki ɗaya za ta yi alfahari, kuma sana'ar gargajiya tun ba ta dambe. Dambe mai kamar faɗa kuke cewa ko?
Dambe mai wasa mai kama da faɗa.
Wasa mai kama da faɗa zai ci gaba insha Allahu rabbi. Shine shawarar farko da zan fara ba su, ya zama ƙungiyoyi sun haɗa kansu, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Su bar rabuwa har suna raba kan 'yan wasansu. Har ya kai wannan na jan haushin wannan, ko kuma wannan yana gaya ma wannan magana marar daɗi. Shine shawarar da zan ba ƙungiyoyi yanzu ni.
To Malam Huzaifa, mun gode da wannan shawara da ka ba mu. Eh, mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To na gode.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na faɗi ra'ayinka. Ga mu a jihar Katsina a wannan rana ta za mu iya cewa Litinin, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 shekara ta 2024. Eh malam, zan so in ji cikakken sunanka.
Assalamu alaikum Wa barakatu.
Ka ɗaga murya.
Assalamu alaikum wa barakatu. To ni sunana Abba Otu a nan Katsina.
Abba Otu, Bakude ne kai ko Ba'are?
Bakude ne cikakken shi na asali. Gaba da baya.
Bakude Bakude ne kai.
Bakude ne cikakke.
To Abba Otu, akalla kai shekara nawa kana kallon dambe?
To akalla gaskiya na kai shekara 20 ina kallon dambe.
Shekara 20 kana kallon dambe. To Abba Otu, misali yanzu a ƙungiyoyin dambe ko kuma ce a harkar dambe gaba ɗaya. Harkar dambe a shekarun da kai kana kallon dambe, me kake gani za a yi a cikin minti 2 zaka faɗi wannan ra'ayin naka? Me kake gani za a yi a harkar dambe wanda dambe za ta ci gaba sama da irin wannan ci gaban da take da shi yanzu?
To abin da nake gani ga ci gaban dambe yanzu, abin da ya riga ya to kuma ya to taɓarɓarewa yanzu.
Dambe dai da an yi ta dai haka nan ana damben kasuwa, yanzu damben an zo ta koma damben kuɗi. Kuma yan damben muna so su gane cewa damben da ake yanzu su ake mai ita, ko ba gaskiya ba? Dambe dai ana yin ta can wurin babu wasu kuɗi, babu wani abin ga. To amma yanzu dan dambe aka ga cewa in bai zuwa ya an bashi kuɗi a jinga shi sati ɗaya ko sati 2, sannan kuma ya zo a sa mai dambe ₦100,000 ko ₦200,000 kuma ya damba da wani. To abin da muke so, muna son ƙungiyoyi su haɗa kansu a dinga dambe. In ba haɗin kan ƙungiyoyi bayan za a ɗan dambe ya ci gaba. Sannan muna so ɗan dambe su gane cewa wannan dalilin abin da ake so a yi saboda su ake so a yi, saboda su ke buga damben nan. Ita dambe lokaci ke gare ta. Muna son ɗan dambe ya buga damben zai samu alheri, ya taimaka ma iyayen shi, ya koma giya zuwa gaba in ya samu sana'a, ya samu jari, ya koma sana'a ya dinga yi da ita.
Misali yanzu dambe ana kiran ɗan dambe a bashi a yi gasa, a yi jinga da shi, ko kuma a sa masa gasa ₦300,000, ₦200,000, kifa ɗaya kwala. Duk da wannan cigaban da ake da shi yanzu a harkar dambe, kai a naka shawarwarin me za a yi kuma wanda cigaban zai fi haka idan ƙungiyoyi suka bi wannan shawarar taka?
To abin da za a yi wanda zai kawo shawara, zai kawo wanda zai kawo ci gaba.
Wanda zai kawo ci gaba.
To ya kamata a ce kamar 'yan damben yanzu a ci da ko na albashi da suke tsira da shi. Ba cewa a ce wannan tsohon ɗan damben ne ko yana tashi ko yana lokaci a ce ɗan dambe ta ƙare a ce ba a yi da shi.
A wajen wa dan tsohon ɗan damben zai karɓi albashi?
To ya kamata da ko ƙungiyoyi na sportan na kudawa da ko na arewa da ko na gurmaɗa. Duk da su ƙungiyoyin kansu haɗe yake. To amma yanzu masu gidajen wasanni su muke so su haɗa kansu. In masu gidajen dambe ba su haɗa kansu ba, bayan da za a yi da sport ke so su haɗa kansu, ƙungiyoyin su haɗa kan ƙungiyoyin kansu ba zai haɗu ba. Ita ƙungiya tana iya hidda wasu kuɗi ta sportan ta dinga yi ma ɗan dambe albashi. Kuma ya kamata mai gidan dambe a dinga same shi ma duk wata a ce ga abin da zai aje. Shugabannin sportan na kuda ko na gurmaɗa ko na Jamus gabaki ɗaya, a ce duk ƙungiyar damben Najeriya tana aje naira kaza duk wata.
Ko na Jamus.
Su ma 'yan damben da ko masu lokaci 'yan manya, kamar yadda wasu na cikin wannan Warriors ɗin. Ya kamata a ce duk watan duniya za ka aje kaza. Ko ƙungiya ita ma ta dambe ta gidan dambe ita ma za ta aje kaza. Sannan mu mambobi mu ma ya kamata a ce duk watan duniya da kwai abin da muke ajewa. Saboda matsalar 'yan dambe in ta taso da kuma wannan injuri ya riga ya tahi, ya ake ya za a taimake shi. Sai a yanda za a taimake shi. Yanzu kamar
Kana ga wannan kuɗaɗen da a ce ƙungiyoyi ko masu dambe za su dinga ajewa, ko su masu kallon dambe za a dinga tsakura ana ajewa, shi da kake za a dinga biyan tsofaffin 'yan dambe, wanda dambe ya gama dambe ya koma tsohon ɗan dambe, shi ne za a dinga ɗan tsakura ana bashi albashi?
Ito ko da ba su kai ba, inda mu Allah ya sa muna son damben nan da ko iyayen gidanmu irin kamar su Alhaji Tanko, sa mai unguwa, sa Alhaji ya kashe ankari, duk gasu nan wurin. In aka ƙungiya ta aje baki abin da ta aje, su suna hiddo kuɗin su su sanya ciki. To ina ga an ce yau gashi ɗan dambe ya aje kuma ƙungiya ta aje wani abu. Na san su kan za su ba da goyon baya kuma za su ƙara cewa ga abu kaza ya kamata a sanya shi a dinga yi ma wani albashi. Kamar dogon Ali a ga nan wurin yanzu ya ce injuri, amma suna mai dariya ko ba kasuwar ƙauye ya buɗe wurin caji yanayi. Kaga kasuwa ce. To amma ya yi dambe da ta kamata. Kaga ya kamata a ce inda yana da ƙoƙarin kasuwa a ce an dawo shi an tallafa mashi, an buɗe mai wani babban shago ko wani babban jari, an ce mai ga wannan ne ya dinga kasuwa.
To Abba Otu, mun gode da wannan shawarwari da ka ba mu, kuma Allah sa shawarwarin su isa ga waɗanda haƙƙin abin yake kansu. Assalamu alaikum. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa, barkanmu kuma da wannan lokaci. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri na faɗi ra'ayinka a kowane lokaci. Malam, gani a jihar Katsina, zan so ka faɗi sunanka.
Sunana Usman Abu Mai Nama.
Malam Usman Abu Mai Nama, kai ba are ne ko kuma bakude ne ko kuma gurmaɗa ne a harkar kallon dambe?
Ni ɗan arewa ne baƙi.
Ba kai iyalan Mamman ne kenan.
Gaskiya.
To malam, wa kace?
Usman Shehu Abu Mai Nama dai.
Malam Abubakar Shehu a Habu Mai Nama, shekarunka nawa akalla kana kallon dambe?
Na ina kallon dambe gaskiya na kusa zan kai irin 20 da wani abu.
Shekara 20 da wani abu.
Ni gaskiya ina kallon dambe.
To Malam Shehu Abu Mai Nama, a harkar dambe yanzu ka san dambe ta ci gaba da yanzu.
Gaskiya ne.
Dambe ana kallonta a duniya, turawa suna kallonta, kuma ana sa ɗan dambe kuɗi a 300,000, 200,000, a sa ɗan dambe lokaci guda ya zo ya buga ya kwashe, a sa ɗan dambe mota ya zo ya buga ya kwashe a lokaci guda.
Mota ma.
A ganinka Shehu Abu Mai Nama, wannan ci gaba da aka samu dai ka sani ko?
Eh, gaskiya ci gaba ne.
Har 'yan dambe yanzu suna ɗaukar ma albashi.
Gaskiya ne.
To yanzu me kake gani ƙungiyoyin damben za su ƙara kawowa a basirarsu da kuma irin shawarwarinku wanda ci gaban za ta fi kamar yanzu?
To, Aliyu ɗan jarida. To yanzu shawara wai wadda zan ba da yanzu ƙungiyoyi ko
Wanda su ƙungiyoyin masu gidajen dambe ba, wani shawara za ka ba su wanda su ƙara haɓaka wasan na dambe wanda zai fi matsayin da yake yanzu?
A yanzu gaskiya shawara ba ai ba Duka dai ba shawara da za a ba. Haɗin kai baki ɗaya. Su haɗa kansu baki ɗaya. Inda zaka ji wannan na jiho wannan da magana bai hidu da shi yake ba, amma ya san da shi yake. Amma in za su haɗa kansu, gaskiya za a samu ci gaba sosai. Saboda Allah ya shawara da zan ba ƙungiyoyi kenan.
Kana gani idan ƙungiyoyi suka haɗa kansu za a samu haɗin kan da damban za ta wuce matsayin da take yanzu?
Ya ko ne aka samu haɗin kai, aka ce sana'a ku iri ɗaya ce, aka ce kun samu haɗe kai, dole kaga a samu ci gaba. Amma an ce wannan ya rabu, wannan ya rabu, ka ko ai ba da za a ce ci gaba na zuwa. To tunda wannan na jiho, wannan na jiho, wannan ƙarshe wani zai bari, wannan ya bari, wannan ya bari, haka za ta kai.
Wasa ya mutu kenan.
Gaskiya ka gani.
To Shehu,
aka ce an haɗu, an haɗa kai, to ka gani wannan na son gidan wannan, wannan na son gidan wannan, to ka gani ci gaba za a samu ko da wani lokaci.
To Shehu Abu Mai Nama, mun gode da irin wannan shawarwari da ka ba mu na faɗi ra'ayinka a wannan tasha tamu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da kuma Ali Ramos. Mun gode, Shehu Abu Mai Nama. Assalamu alaikum.